Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, tura ta kai bango, abinda ake gudu da kada ya faru ya faru. Wani ustazu wanda yake da kusanci da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya tona masa asiri, inda ya fito ya bayyana wa al'umma asalin abin da yake faru da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda ta kai ga ta kawo zuwa yanzu yana ganin kowa bai iya ba shi ya iya. Duk wani malami wanda ya ce da ustazan ya tabbatar da cewa kowa ya sani duk wani malami da ya yi suna a wannan ƙasa, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ci masa mutunci, ya nuna shi bai iya ba, ya nuna duk wani ɓangare na addinin musulunci ba su iya ba in dai mutum baya bin ra'ayinsa. Wannan ustazin ya fito ya bayyana wasu maganganu masu nauyi wanda ya faɗa ce yake nuna cewa wannan shine asalin abin da ya jawo wa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa kan wannan hanya wacce ba take ba daidai ba. Insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don jin yacce shi wannan ustazu ya fito ya farkewa Dr. Idris Dutsen Tanshi laya. A yi sauraro da kallo lafiya.
A ce abu ne da ya saba. Duk lokacin da aka ce an samu wani ci gaba na buɗe masallaci wanda bai daidai da ra'ayinsa ba, to yakan fito ya yi ta tafka ma wa'innan al'umma kalmomi munana da bakanta musu rai. To ba wani abu ya faru ba illa iyakaci ba abun da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna National Headquarter Jos ta masa, illa iyakaci baya ga zuwa da ya gidan shugabanta a shekarun baya ya risina ya tabbatar da shi wannan shugaba adali ne akan daidai yake, amma daga bisani ya zo yake ta wannan cece kuce a kai. Wato alal haƙiƙa shi wannan mutumi yana zaune ne da raɗaɗi da haushi da takaici akan buɗe jami'a da ake ƙoƙarin gina ta a wannan wanda ƙungiya take ƙoƙarin ginawa. Bai gama fita daga wannan ciwo ba sai aka wayi gari al'umman da suke anguwa ɗaya tare da shi, sai aka wayi gari aka yi gyaran wani masallaci wanda yake ƙarƙashin ƙungiyar Izala. Sakamakon haka al'umma sun cima suna fama da matsala wanda ya shafe shi na cin mutuncin mutane ranar Juma'a da musguna musu da bakanta al'umma. Sai suka nemi ƙungiya ta tabbatar musu da wannan masallaci ya zamo Juma'a. Yayin da aka gabatar da wannan masallaci ya zamo Juma'a, sai ya fito lokacin ya ga gaba da gaba ba zai iya ba, shine ya fito ya wayi gari ya ga al'umma sun watse sun koma inda ake tsayawa a yi nasiha, a yi huduba ta gaskiya, a yi sallan Juma'a. Al'umma suka ce su a yau ƙungiyar Izala ta wanke musu abin da yake damunsu, suka tattaro daga inda suke zuwa yake yaudarar su da huduba, suka dawo inda ake huduba. Wannan abu ya ci masa rai, ya ci masa takaici yayin da al'umma suka dawo yin sallah cikakkiyar Juma'a suka baro inda yake. Wannan ya sa ya wayi gari ya ga ba abin da zai iya yi tunda al'umma ne suka watse, sai ya fara sanarwa cewa 'yan izalan Jos ba su iya sallah ba. To, 'yan izalan Jos ba su iya sallama ba, ba su iya sallah ba, amma ya manta da ya je gidan shugabanta ya tabbatar da shi adali ne, malami ne na sunna, ya gayyato shi ya zo majalisinsa don ya ga abubuwan da yake yi. Ya yi tattaki ya tafi wa'azin ƙasa a garin Yana, ya hau mambari ya tabbatar da akan daidai ake. Wannan matsala ma da ya tuzgo da ita yake magana, yake ce ba zai yi muƙabala da dan izalan Jos ba, ya rantsuwa ya ce bai taɓa ji ba. To wallahi duk da almajiransa da al'umman da suke bayan airport a cikin garin Bauchi sun sani shugaban malamai na reshe ne rassa biyu aka kira, suka je suka zauna suka yi muƙabala da shi akan jiyarwa da sallama ɗaya, suka ƙure shi, ya ɗaga hayaniya ya ja motarsa ya gudu. Wannan muƙabala akwai ta. Saboda haka ba wani abu ne ya kamata a tsauna ana cece kuce ba, illa iyakaci wayannan manyan malumanmu Sheikh Dala Hakimi da Malam Musa Alburhan Kada kuma tsaya kuna ɓata lokacinku a kansa, abu ne da aka riga da aka sani. Yayin da mutanen Gwallaga suka buɗe wani masallaci a Ƙofaran, ya fito ya yi musu fata-fata, ya yi musu wani kaset mai suna ƙungiya da ƙungiyanci. A lokacin su ɗin sallama ɗaya suke ko sallama biyu, amma ya fito ya yi musu kaset na ƙungiya da ƙungiyanci. Bai masa ba, ya yi tattaki ya je gidan babban limamin masallacin Gwallaga ya ci masa mutunci. Lokacin da Dr. Isa Ali Pantami ya buɗe masallacinsa, ya masa kace-kace, ya masa suna Iyatu a cikin garin Bauchi. Ya zo ya tashi lokacin da Dr. Zubairu Madaki ya buɗe masallaci, ya danganta sunan masallacin, ya danganta ta da kashi. Saboda haka abu ne da ya saba, duk lokacin da aka wayi gari ya ga an saba ma ra'ayin da yake kai, to a lokacin ku kun zama abin da zai zage ku. Abu na gaba da nake kira ga dukkan al'umma da su kwantar da hankalinsu, wannan ba wani abu ne da har za a zo ma a ce za a zo a yi muƙabala da shi ko wani menene ba, illa iyakaci ina kira dai a masa nasiha, nasiha maluma da su masa. Dalili shine yana magana duk wanda ya je Madina ya dawo yakan bar wai shegiya, ya danganta ƙungiyar Izala da shegiya. So wannan kalma da yake magana, ina jiye masa kada ta dawo kansa. Dalilin da yasa na faɗi wannan maluma nasiha da ku masa shine, bayan da za a yi mutum ka tashi ka tafi Madina, ka shafe shekaru kana ɗaukan da sunan kana ɗaukan karatu, ka dawo nan gida Najeriya, amma a ce baka fahimci wannan aya da Allahu subhanahu wa ta'ala ya faɗe ya saukar mana da ita ba, na cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. To nasihan da wannan malami, duk wanda yake so masa gata, ya masa gata da nasiha, ya koma ya je ya bi iyaye, domin bayan da za ka shekara 20 amma a ce baka san darajar mahaifiyarka ba. A ce an wayi gari ka je Madina ka dawo da abubuwan da kake, amma a wayi gari a ce mahaifiyarka wai ana nuna ta tana busa. Saboda haka duk wani malami da ya ci mutuncinsa a ƙasar nan, muna ba shi haƙuri ya kwantar da hankalinsa, ya samo asali ne daga gida ya fara. Daga gida ya fara. Nasihan da malamai za ku masa kenan. Kasancewar ni ba malami ba ne, ya sa mu iyakaci in abin ya wuce gona da iri, muka ga an fita daga harka ta malanta, an shigo harka irin namu na rashin na jahilai, dole mu fito mu yi magana. Ni ina magana ne, duk wanda ya san ni ya san ni ba malami ba ne, amma bayan da za a yi a wayi gari a cikin garin Bauchi a ce nan ne tushe da za a dinga cin mutuncin malaman addini a Najeriya, ana tara yara ƙanana, ana nuna musu wanda ya fi kowa shekaru a gari a malanta, ya fi kowa mahaddatan Ƙur'ani, a zo ana miƙa masa suna wai ra'asul jarima. To, ra'asul jarima, wannan suna da shi ya dace da shi koko? Ina kira gare shi, wallahi ba a ɓoye, ba a yin ninnike ma addinin Musulunci. Ya gaggauta zuwa ya nemi yafiya na iyaye. Kuma wannan kalma da ya faɗa na kalma na shegantaka ma ƙungiyar Izala, ina kira gare shi kada allura ta zo ta tono garma, domin idan muka waiwayo muka duba baya, akwai maganganu wanda da kansa yake yi. Za mu ci gaba kuma da izinin Allah da fitar da abubuwa waɗanda al'umma mu muna kira ne gare su da su fahimci wannan mutumi. Kuma duk wannan cece kuce da yake, wannan masallaci da aka buɗe bai rage mata mamu ko ƙwaya ɗaya ba. Kuma wannan ya zamo izina gare shi, ya zama darasi gare shi na ya canja zuciyarsa daga kakkausar hali da yake aiwatarwa. Banda kakkausar hali irin nasa, ina almajiransa suke? Ina suke? Ga sunan duk sun koma gefe, sun bar da'awar da yake kai. Allah ya kaddara kowa ka je da ka gan shi da ɗalibai, yana karantarwa bisa daidai, yana karantarwa, yana karantar da al'umma addinin Musulunci. Amma ba yanda za a yi a wayi gari muna nan anguwa ɗaya muke da shi, sifikansa muna ji, duk cin mutuncin maluma da yake muna ji. Ina kira, ina daɗa kiran ga malamai, wallahi babban gudumawa da za ku kawo wannan bawan Allah shine ku je ku zo ku cece shi, ku yi zama da shi, ku nuna masa muhimmancin iyaye. Wallahi du kai daga cikin abun da yake ɗaga masa hankali, ya sani Izala National Headquarter Jos takan bi diddigi Ba yanda za ta yi ta baka limanci kana faɗa da iyayenka, ba yanda za a yi ta baka limanci kana faɗa da mahaifarka. Kai shugabanci komin kashinsa a izala ba za a baka ba. So wannan abu yana daga cikin abun da yake ci masa rai. Al'umma anguwa suna murna sun samu masallaci da za a zo a yi nasiha, daga bisani liman ya zo ya huɗu ba, a yi sallan juma'a, a samu limami halaccen liman. Wannan shine abun da ya ci masa tuwo a ƙwarya, yake maimaita irin wannan munanan kalamai. Idan kuma yana musu ba haka ba ne, ina lokacin da ya je ya yi ƙasar na ƙungiya da ƙungiyanci akan menene ya yi da yake fakewa yanzu da cewa izalan gwallaga su suna da kaza suna da kaza? Idan ya tashi zai soki wa'innan sai ya yaba wa'incan, idan zai soki wa'incan sai ya yaba wa'innan. Duk maluman da ya faɗa da su a nan baya-baya, Dr. Rijiyar Lemo da yake aibanta shi ɗan izalan Jos ne? Ba ɗan izalan Jos ba ne. To yana da kyau al'umma su gane, ina ba da haƙuri ma wa'innan maluma, kada ma su ɗaga hankalinsu su rabu da shi. Masu zuwa wajen san su suke fitowa suke ele suna ce sun je sun kunna shi, wannan satin buri mu je mu kunna shi. To duk mutumin da ake zuwa a kunna shi kuwa ai kaga ina ga kaman ba ma magana ma karantarwan addini ake a wajen ba. Da fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, kuma a shirye muke. Akwai abubuwa da ba mu so mu fito da su yanzu, amma a shirye muke tun daga farin karantarwar da awansa har zuwa yau muna da abubuwa daki-daki. Kuma wannan muƙabala da ya yi rantsuwa ya ce bai taɓa jin muƙabala da ɗan izalan Jos ba, wallahi da shi ma an yi. Malam Awal Aliyu da Malam Yakubu Tondol a masallaci da yake bayan iyafar kusa da gidan Malam Kabiru Tulde, akwai wannan muƙabala tana nan wanda ƙure shi aka yi, kuma akan jiyarwa ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To ‘yan uwa, an ji yacca ustazu wanda yake da kusanci da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya tona asiri, ya bayyana maganganu wanda ya nuna cewa shine asalin abin da ya sa Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa wannan hanya wanda yake ganin cewa kowa bai iya ba shi ya iya. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanyar daidai. Za a sha Allah a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.